Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ummi Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummi Zeezee. Na yi wannan voice note ɗin ne zuwa ga 'yan uwana 'yan fim, ma'ana 'yan Kannywood, domin in miƙa gaisuwa ta da kuma godiyana na musamman gare ku ga ƙauna da kuka nuna min dangane da ibtila'in da ya faɗa min a wannan satin, wanda har ta kai ga raina ya ɓaci, shaiɗan ya shiga zuciyata, na yi ikirarin zan kashe kaina. To gaskiya abin da ya sa na faɗi haka cewar zan kashe kaina shine musulma ce ni, na yadda da ƙaddara tsakanin mai kyau da mara kyau. Amma kuma akwai ƙaddara da in mara kyau ce wani zubin bawa yana losing control ɗinsa. To ni a ƙaddarar da ta same ni shine akwai wani wanda muka yi business da shi, inyamuri ne a Lagos. Mun yi business na abin da ya shafi ɗanyen mai akan zan sara a wurinsa in sayar in samu riba. So sai na tattara kuɗina in dollars sai na bashi su masu yawa. Amma in an canza kuɗin, in an canza kuɗin to Nigerian money kuɗin zai tashi naira miliyan 450. To shi yasa gaskiya da na fahimci damfara ta yayi, sai na ji kawai na yi losing control. Ina so in ma kashe kaina, subhanallah. Amma dai alhamdulillah hakan bai samu ba, Allah ya ƙwace ni. So to wannan shine dalilin da ya sa na furta kalamin cewar zan kashe kaina, wanda kuma ko da gwamna ne aka masa irin damfaran nan to dole zai girgiza, ballantana ni 'yar kasuwa. Amma alhamdulillahi hankalina ya dawo jikina. Ƙudurina na kisa da na ce zan wa kaina na janye shi da taimakon Allah da kuma addu'an ku ku masoyana 'yan Kannywood da kuma family na da abokaina da kuma wasu daga cikin wa'inda nake business da su. Saboda haka lafiya ta ƙalau, ina nan Lagos. Don haka da ku 'yan fim da duk wanda ya nuna alhininsa da damuwansa da ƙaunarsa zuwa gare ni, na gode muku sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kuma har ga Allah ban san haka abokan sana'ata 'yan fim suke ƙaunata ba sai da wannan abun ya faru da ni. Shi ne da suka kowa ya dinga nuna damuwansa, ana ta min waya da text da sauransu. So sai na yi believing kuna ƙaunata, kuma na gode da irin ƙaunan, ni ma kuma ina ƙaunanku. Allah Ubangiji ya bar mu tare ya kuma haɓaka mana industry mu ta Kannywood, ya sa ta zama tana daga cikin jerin manyan industries na duniya, in dai a harkan fim ne in za a yi magana ita ma a sa da ita. Sannan Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, ke ma ina miki godiya ta musamman domin ke ce wanda kika fara min waya kika jajanta mini, sannan kuma kika umarce ni da na tura wa 'yan uwa abokan sana'armu 'yan fim magana ta domin su tabbatar I am finally okay, I am alright. Na gode, Allah ya saka da alheri, ku huta lafiya.